السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wadda da rahamarsa da falalansa ya raya mu zuwa wannan rana ta Juma'a. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadarmu. Huɗubanmu yau za ta tunatar da mu ne game da wannan littafi namu, shine Alƙur'ani. Cewa menene matsayinsa a wajenmu shi wannan littafin, wani irin riƙo muka yi mashi, shin mun riƙe shi kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya aiko shugabanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da shi don mu yi aiki da shi, ko mun riƙe shi ta wani ɓangare kuma daban, akasin abin da Allah Ta'ala yake nufi da littafin? Amma da farko, lallai godiya ta tabbata ga Allah. Muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna roƙon gafararsa, muna roƙon Allah ya tsare mu daga sharroran kawunanmu, ya tsare mu kuma daga miyagun ayyukanmu. Duk wanda Allah ya shiryatar da shi ba wanda ya isa, wanda Allah ya shiryatar da shi ba wanda ya isa ya ɓad da shi. Duk kuma wanda Allah ya ɓatar ba wanda ya isa ya ɗora shi akan shiriya. Ina shaidawa babu abin bauta ma da gaskiya sai Allah, shi kaɗai yake bayi da abokin tarayya. Kuma ina shaidawa lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bawan Allah ne ko manzonsa ne, shugaban halittu na farko da na ƙarshe, ma'ana sayyidul awwalina wal akhirin alal itlaq wala fakhr. Ya Allah, ka tsira da aminci gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da waɗanda suka shirya da shiryansa, suka kuma sunnantu da sunnarsa har ya zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu daraja, ya ku ‘yan uwa masu girma, ina makaina wasiya da ku da jin tsoron Allah mai girma da buwaya. Ya ku ‘yan uwa musulmi, hakika Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da littafinsa mai girma, shine Alƙur'ani. Don me aka saukar mana da wannan littafin? Liyakuna dasturan lil muslimin, don shi littafin ya zama ma'ana constitution ga musulmai. Kenan an ce ya zama shine tsarin da musulmi zai tafi a kai. Kenan cikin kowane abu a rayuwarsa, kenan ya zama wajibi ya ce ya Allah ya ce, yaya Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya yi bayanin wannan abu game da littafin Allah ɗin. To idan mun duba wannan sai mu ga, ‘yan uwa musulmi, da gaske ne mun riƙi wannan littafi a matsayin shi ne tsarin da Allah Ta'ala ya aiko da shi, shi ne kuma tsarin da ya ce a yi tafiya a kai. To a kai muke tafiya? Tambaya ta farko kenan. Kuma ƙa'ida ne ya zama shi ne manhaja wanda mutane suke tafiya a kai cikin rayuwarsu. Kenan cikin rayuwarmu ya zama ba za mu aiwatar da wani abu ba ko kuma akasin haka, face sai mun bincika mun ji haka Allah ta'ala ya yi umarni a cikin littafinsa, kuma haka Allah ya yi umarni kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayani a cikin hadisinsa, domin hadisin bayani ne na wannan littafin. Idan wani haske muke nema, to mu ɗaso wannan hasken daga hasken Alƙur'ani mai girma. Haka muke yi, ko haka ake tafiya a kai? Alhamdulillah, wasu suna ƙoƙari, amma dai akwai matsala. Kuma ya zama bayi suna shirya, suna kasancewa sun bi shirya ne da shiryan Alƙur'ani, kuma suna iktibasi ne da ta'alim, karantarwan Alƙur'ani wadda take shiryayya, da kuma tsari irin na Alƙur'ani wanda yake cike da hikima. Har ma ana ganin cewa sai ga wani tukururu ya tashi yana ganin shi yanzu zai kawo muku tsari wanda ya fi dacewa da ku, wai tsarin Allah bai dace da ku ba, a irin a bakin shi, a shahadu a wuyan shi. Ina ganin ba a kawo muku wani tsari wanda za ku fi rayuwa, kila za ku fi zama lafiya, kila za ku fi samun arziki. Me ya afkar da mu wannan irin wannan da muke gwajin menene gwajin gwalin da muke ciki na dimokuraɗiyya, har ana ganin bari a kawo mana wani tsari wanda ana ganin shi ne ya fi tsarin Allah. Yanzu wannan tsarin shi ne ya fi tsarin Allah irin halin da ake ciki da yanayin da ake ciki. Sakamakon fa kauce ma tsarin Allah ne ya haifar da waɗannan abubuwan. To idan mun bi tsarin Allah, shine abin da zai sa musulmi mu kasance cikin ayari waɗanda suke cikin sa'ada. Me sa'ada? Ya rayuwar mu take yanzu? Akwai sa'ada? Sai kuma nan mu ya ba kanshi amsa. Da is da buwaya, kuma ya ɗaga darajar mutane ya zuwa mafi tsororuwan daraja da matsayi da kamala, matuƙar mun bi tsarin Allah sau da ƙafa, kuma ya zam cewa ya sanya mun cancanci mu za mu jagoranci ayari na ɗan adam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan aiko shi suka jagoranci duniya baki ɗaya. Domin haka sai mu jagoranta. To amma da zarar mun kauce ma wannan, sai mu koma gefe, sai mu koma bayan baya, ma'ana ai ta ɗanɗana mana. Ya sanya musulmi su zama ƙudwa, su zama ƙada a cikin abin rayuwarsu, wanda za su jagoranci al'umma ta duniya, rayuwa ta karamci, rayuwa ta izza. Amma sai zan musulmi su ne suke baya-baya ko suke baya kullum, sai ƙara ƙoƙari a nuna tsarin Allah ba tsari ba ne, tsarin wani tukururu, ma'ana shine tsari. Kuma ya sadar da su ya zuwa tabbatuwa na aminci. In ma zaman lafiya ake nema, to a dawo a riƙi wannan littafi na Alƙur'ani. In ma zaman lafiyan ake nema, babu shakka cewa ɗan adam a yau, idan muka duba yanayi da hali wanda muke ciki, ta takhabbatu fi zulumati shaqawati wal tana tafiya cikin wani irin tana tafa gauniya ne, domin duk wanda ya bar tsarin Allah yana dai tafa gauniya ne cikin rashin kwanciyar hankali da rashin natsuwa. Gashi kuma ya koma ya bi tsari irin na jahiliya.
Domin wanda ya bar tsarin Allah ya rungumi dimokuraɗiyya, demokarasi, ai an samu matsala. Kuma ana ganin wai shine tsari. Al'umma ta musulmi ta zama duk wata shirya na Alƙur'ani da karantarwar Alƙur'ani da tsarinsa wanda yake cike da hikima, don ana ƙoƙari a tura shi baya, ko in ce ma an tura shi baya. Da an kawo tsarin Allah, ko a ce dimokuraɗiyya ko ‘yan wasu human right ko wane ne, kowa sai ya kutso shi ya ce ga nashi yadda yake so, ba yadda Allah yake so ba. Kaga an samu matsala. Abin da ake buƙata ga musulmi, ya Allah yake, me Allah yake so, me Allah baya so, me Allah yake so mu aikata, me Allah baya so mu bari, wani tsari Allah yake so mu bi, wani tsari ne Allah baya so mu bar shi. Da haka in an bi tsarin Allah, to za a kiyaye dukkan wasu ƙa'idoji wanda za su tabbatar ma mutane kasancewa cikin sa'ada, ba irin rayuwar da ake yanzu ana ɗanɗana ta ba. Ana mene? Kowa na ji a jika. In dai kai ɗan adam ne, kana ji, domin an kauce mu tsarin nan na wanda yake shine ma'abocin ilimi ɗin, kuma mai halitta, kuma gwani, domin shi ba wani abin da ke ɓuya gare shi. Dukkan halittu halittansa ne, bayinsa ne, kuma shi ya san abin da ya fi dacewa da su, shi ya san abin da bai dace da su ba. To ya ce ga tsari, kuma wani abin halitta ya ce a'a, wannan ba shi ya fi dacewa ba, dole ko a samu matsala. Yana daga cikin abin da yake a bayyane ne ƙwaro-ƙwaro. Aiki da waɗannan karantarwan na Alƙur'ani baya kasancewa sai bayan mutum ya fahimci Alƙur'ani, kuma bayan ya fahimta ya yi tadabburi game da Alƙur'ani. Kitabun anzalnahu ilaika ne ko liyudabbaru ayatihi, ko kila na yi tsallake, wa liyatazakkara ulul albab. Liyudabbaru ayatihi shine muhalli shahid. Don haka sai an yi tadabburi da in an karanta, to ko menene Allah yake nufi da kaza, in an fahimta to kuma a yi aiki da shi wannan abin, kuma da mutum ya tsaya akan abin da ayoyin suka ƙunsa na nasiha da karantarwa da irshad, ba kawai ya je ya karanta kuma a yi watsi da shi ba. Sai dai abin da yake na daga cikin abin baƙin ciki, sai a wayi gari musulmi shi ya wadatu daga barin Alƙur'ani. In ma ka ga ya matsa Alƙur'ani, shi kawai alfas na Alƙur'ani wanda ake karanta shi ana maimaitawa, sai an yarda da wannan, da a ta rera shi, wani ma rera wanda lahani, amma dai an aminta. A ina? Fil ma'atami, idan akwai wani taro sai a buɗe mana da karatun Alƙur'ani, a yi mana addu'a, a karanto aya kaza. Yawwa, to wannan amince, an yarda Ƙur'ani na da wannan matsayin. Wal maqabir, haka nan an je makabarta, a yi addu'a, a kawo kaza, a kawo kul huwallahu, to an je an yarda da wannan. Amma da zaka ce ga fa abin da Allah ya ce, to zai ga hayaniya. Da kuma wajen tarurruka, to wannan an yarda. Sai zan ko an waye ga Qur'ani ba shi da wani nasibi wanda aka miƙa wuya a aiki da shi, kawai face wannan karantawa. Ko kuma da an magana sai ka ji an ce Allah ya ba mu albarkacin Alƙur'ani, amma na za ka ce mutum Allah ya ce kaza a cikin Ƙur'ani ka bari, to yanzu za ku hau sama.
Ya yarda da ya nemi albarka, ya yarda Ƙur'ani na da albarka, amma ba ya bi dokokin shi ba. Kaga akwai matsala. To wannan shine hadafin saukar da Alƙur'ani, shine tabarruku. Ko kuma a ce ya yarda Alƙur'ani na da albarka, da za a yi zai wani gida ko wani abu, ba saka muke ɗauka ba, sai to ina zuwa je a sauke min Ƙur'ani a gidana, ko kuma wani mutum ya mutu, muna so a yi saukan Ƙur'ani. To Ƙur'anin da ake karanta ƙila ma wannan in wani mai gidan ne, in kuma wanda ya mutu ne, ƙila ya kyakketa ayoyin, ƙila ma ana ƙara mashi azaba ne tunda ya ƙi aiki da Alƙur'anin. To an yarda da wannan, sai ce to a karanta Ƙur'ani, me albarka, an yarda da albarka, amma aiki da shi a wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cikin zancen da yake cikin hadisi, ya ce yattakhizuna alqur'ana mazamira, sun riƙi Ƙur'ani kawai abin a rera shi a ji daɗi, kamar wani giraya wanda mai kaɗa shi zai iya ji daɗi yana rera waƙa. Musulmi mun manta cewa albarkan Alƙur'ani mafi girma shine fi tadabburihi, ai kitabun anzalnahu liyadabbaru ayatihi, shine ai tadabburin ayoyin, a fahimce su, kuma ai aiki da Alƙur'ani, shine mafi albarka mafi girma, shine kuma hadafi wanda yake tabbatacce game da saukar da Alƙur'ani. Kuma ka shiryanta, ma'ana ka shiryu da shiriya ta Alƙur'ani, ka amfana da ilmomin Alƙur'ani wajen aiki da shi. Duk wani taujihat na Alƙur'ani ya zamnan kai ma ka fuskanta. Sannan kuma ka tsaya inda Allah ya umarni ya ce a tsaya, to kai ma ka tsaya cak a wurin. Haka nan inda Allah yake so, abinda Allah yake so a yi, kai ƙoƙari ka yi gwargwadon ikonka. Duk abin da yake zai fusatar da Allah wanda Ƙur'ani ya faɗa, to ka nisance shi wannan abin iyakan iyawanka. Domin Allah ta'ala yana cewa kitabun anzalnahu ilayka liyadabba, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyudabbaru ayatihi wa liyatazakkara ulul albab. Haka Allah ta'ala ce, shi wannan wani irin littafi ne, wani irin littafi aka ce kitabun, ba a ce alkitabu ba, wani irin littafi don a nuna irin matsayi da girma na Alƙur'ani ɗin. Aka ce wani irin littafi ne wanda muka saukar da shi zuwa gare ka ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam, mubarakun, mai albarka, mai albarka, liyudabbaru ayatihi, ba don kuma don a tadabburi game da ayoyinsa, a fahimci me Allah yake so, me Allah baya so, ai ƙoƙarin nisanta abin da Allah baya so, ai ƙoƙarin aikata abin da Allah yake so. Wali yatazakkara ulul albab, sannan kuma don ma'abota hankali su wa'astu da Alƙur'ani. Ba kawai an yarda da albarkan ba, da an motsi ba a ce Ƙur'ani ka ce ya Allah ka ba mu albarkacin Alƙur'ani ba, amma kana aiki da shi. In kana aiki da shi fa ni'ima, amma ba ka yarda da albarkan ba, amma ba ka yarda Allah ya ba mu iko mai aiki da Alƙur'ani ba, amma ka yarda da albarkan saboda kila wani abin duniya ma kake so. Shi yasa to wannan sai zan musulmi sun yi kamanceceniya a yau game da mutumin da yake fama da ƙishin ruwa.
Saboda tsananin ƙishirwan, ga nan yana dab da ya mutu, amma kuma ga ruwa a gabansa. Ga ruwa a gabansa, amma kuma ƙishin ruwa yana neman ya kashe shi. To haka musulmi muke a yau. Kun kuma ana ta fanga-fanga a ce a yi kaza, a yi kaza. To ga maganin bala'i, ga maganin musiba, ga maganin matsalolin, shine an bar shine Alƙur'ani mai girma. Menene shine Alƙur'ani mai girma? Saboda mun bar shi, fitinu da matsaloli da bala'o'i suna ƙara lulluɓe mu, amma sai muna ganin to wani hanya, ina ne ma za a nemo hanyar da za a warware su? To kamar mutumin da ke jin kishi ne, ga ruwa a gabansa ya kusa ya mutu, ko kuma dabba wanda ta kusa ta halaka da yunwa da ƙishin ruwa, wazadu wal ma'u ala zuhuri, ga abinci ga ruwa a bayanta, amma kuma yunwa da ƙishin ruwa yana dab da ya kashe ta. To kamar yanzu ga littafin Allah, ga hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam tare da mu, amma matsaloli suna dab da su hallaka mu, sai ana ta wawuke wawuke. Kamar yadda wani bawan Allah yake faɗa, ya ce kal'aisi fi baida'a yaqtuluha az-zaman wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu. Yace kamar a ce wata raƙuma ne wanda take a cikin jeji, wanda kishi ya kusan ya kashe ta, wal ma'u fawqa zuhuriha mahmulu, gashi kuma tana ɗauke da ruwa a baya, amma kuma kishi ya kusan ya kashe ta. To in mun lura da al'umma, haka muke yanzu, ga maganin amma kuma an watsi da shi, an watsi da maganin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi gaskiya inda yake cewa laqad taraktu fikum amrayn, haƙiƙa na ba muku al'amura guda biyu, lan tadillu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce har abada ba za ku ɓace ba, ma tamassaktum bihima ba'di, matuƙar kun yi riƙo da su bayana. Manzon Allah ya ce har abada ba za ku ɓata ba. A da ba za mu shiga irin wannan halin ba kenan, sai dai ta hanyar jaraba mu a gani. Wasu abubuwa ne: kitabullahi wa sunnati. Manzo Allah ya ce alqur'ani da hadisi. Allah ta'ala, muna roƙonka da falalanka da rahamanka ka ba mu ikon gyarawa, mu koma mu rungumi littafin Allah da aiki da shi a cikin rayuwarmu. Allah ta'ala ya mana muwafaka.